To alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan zama na yau kuma ya ban sha'awa.
Alhamdulillah yalla bai. Masha Allah.
To jawabin zan muku a garin nan kuma shaida ne.
Gaskiya ne.
Sulhu a wannan fadatawa kala daban-daban babu wanda baki ba.
Haka ne. Haka ne.
Tsakanin mata a junansu. Tsakanin maza a junansu. Ko da mata da maza. Babu wanda bai zo nan fadar ba kuma an sulhunta shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
To fi sabilillahi yanzu abin da ya rage a gabana yanzu. Wannan tsakanin naku na tsakanin Salau da Sale.
Na'am.
Duk garin nan na muku jan ta mahaukaci.
Haka ne yalla bai.
Babu yanzu wanda suka rage masu gaba a junansu. Kuna musulmi gaba da baya kamar su. To amma ba za a tauya kowa haƙƙinsa ba. Kai Sallau, ka dubi Allah ka faɗa abu ne haɗa ka da tun farko asali menene yake damun ka tsakanin ka shi Sale?
Shi kenan. Ai dai ka san kawari. To a daidai nan ake cin kasuwa fa, amma sai ya ɗebe gawai rabin kwano ya tona ƙasa ya binne.
Kai kai
bari na zuwa.
Kai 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 hattara hattara.
kai kai Sale.
A gabana
Hattara.
Ni za ka yi wa rashin kunya.
Sallau.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka yawan rai.
A gabana fa kai wa.
Ba za ka shiru ba.
Yanzu ni ga kuma ni
ga mai da ni to kai mun bola.
Babu matakin da ya kamata a ɗauka akan bayan Allah nan tunda ba sulhun nan da ake musu ba ji za su yi.
Tunda ranka ya ɓaci ai sai ka kashe shi. Ba ka huta ba.
Hauka kake yi ko kuma ka sha wani kayan maye ne?
To zai ba haka ba. Abin da ya tara mu a nan sulhu. Sale, kai kuma dan Allah kai kuma ka faɗa abin da ka sani wanda ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To Allah ya taimake ka, maganar nan ba haka take ba. Ni abin da na sani shine kowa ya sani baya kai gona taki. Jakuna yake kadawa gonan nan ya je ya masa kashi a can to. Kashin jaki ya taba taki. Allah ya taimake ka.
Ni
Da kina kuma me mai faraka? Ina amfani shekarun gona a duniya.
Gaskiya ne yalla.
A ce har a ce kuka kana kana. To yanzu shikenan. Abin da mu yanzu malima.
Haka
lamari kuma ya dawo ɓangaren ku.
Haka ne yalla.
Wannan mutane.
Na'am.
A yi musu wa'azi, a ga musu Allah, a ga musu annabi.
Insha Allah yalla.
Yawwa shine kawai abin da ya rage mana
An gama. Idan an idar da sallah sallau da kai da Sale. Ku zo ina neman ku za mu zauna da ku.
Ta akwai hanzari ba gudu ba. Abin mu taɓa yin sallah a masallaci ɗaya ba. Ko rabin sallah na yi na ga ya shigo masallacin zan katse haƙura.
Allah ya sa kai raka uku sai na zo ka ɗauke.
In dai da wannan ƙaran haƙura da sallah.
Alhamdulillah. Ga wannan buta ko? Eh. Eh? Ke? Wai me yake damun ki ne? Wai shi kenan ku kana da matar ƙwaya ɗaya har abada ba za ta taɓa yi wa mai gidanta fatan alkhairi ba. Za ka fita mai gidan Allah ya ba da sa'a da lafiya Allah ya kiyaye. Ka fita ana ruwa ana iska ana rana ka hana cikinka duk saboda ke ya aje baiwa Allah. Amma ku ba kwa ganin abin da mazan ku suke muku idan ba ku taya mazajen ku da addu'a ba kuna son gama da duniya lafiya kuwa?
To ai gani ne sai ka bayar za a girki kullum akan kuɗin cefane sai an yi rigima har ba su suka sun hau kaina kuɗin mutane.
Ban hana shi tambaya na wannan kalmar ba. Ki san dabara da zaki kawai. Kina ji na? Ki ara in na dawo zan bayar kawai.
Ai ko za ka da ka tara ba abinci.
Ban gane ba abinci ba. Kan da ki sake ba ɗaura girki a gidan nan ba. Shikenan makwabta za su ji mu.
Haka tun da nake ban taba ganin mai tafiya da baya ba. Kaga ka buga nan ka buga nan ta shari'a ba kai ba shine ka juya wani ɓangaren ko? To ya zaka yi da ni? Ba inda zaka yi da ni haka zaka ganna haka zaka ƙyale ni dole ka rabu da ni.
Ka gama?
A'a yo kuma
abin da yasa na tabe ka ka gama? Kai ne ka san ni ba san shi.
To
ka san da kyau.
To ga min kai ko waye kai ba na manta.
Fir!
Ha?
Eh, fir da alif.
Ba na jin Hausa.
Ba ka jin Hausa?
Eh, ba na jin Hausa.
To idan ka sha duka, idan ka ci duka.
Ni?
Ya kai.
Kai.
Kai ɗin gofi. Na ce ni ne na ce kai ɗin gofi.
Bakin rijiya haba gurin wasan makara.
Bari ga maka wannan gaba ta mu da ni da kai.
Malam Sallau.
Duk ban ga wanda ya isa ya raba ta ba.
Malam Sallau.
Ina jin ka Sale.
Kallon da kyau.
Me ne abin gani?
Wallahi kallon da kyau.
Eh.
Ni ba kan wallasa bane.
Haka ne.
Zan yi busu-busu da kai a nan, ba aiki bane.
To kafin mu fara da ka ɗebe wannan rigar, babban rigar.
Eh. Ya ai dama ni jira nake.
Ya to ai ba Ai ba taka bace.
daga masallaci nake. Tawaye.
Riga mun dai shiru mun ƙyale. Riga ba taka bace. In ka isa ka je ƙofar gabar da rigan.
Kai ni fa ba ma wasa, ba na faɗa, ba na faɗa ana ma zage-zage ko surutu. Dan ga ma gaskiya.
Ka daina Ka daina cacar?
Kaɗan nake jira da kai.
To, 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 to. Fitinan da kuka saba tsakaninku yau ma gashi akan hanya kuna yin sa ko?
Mai da magana ne.
Kuna yi, yanzu so kuke gaban nan naku da kuke yi ya zama na cewa kun bar wa 'ya'ya da jikoki?
Yanzu in tambaye ka, Allah ya gafarta mana.
Da fa girman ku fa.
Tun da kake ka taba ganin mai tafiya da baya a mutane?
Ai sai dai mota.
To haka ita ho da baya da baya inda ka san tirela ya bangaje ni, ba dan Allah ya yi namiji a nan ba da tuni ya yadda ni a nan wajen.
To tun da fitinar kuke so bari in koma in kai ma mai gari. Tun da ni masallahar ba To in ban da lalacewa an sasanta ku kuma.
Zo nan. Ba haka bane. An gama kare. Ni fa masallaci fa na fito.
Ka gani kai da kaje wajen ibada.
Komai wallahi, ba komai. Ba komai.
Kai ma na san ka akwai ka da zumunci.
Eh, canza
To yawwa, to ba komai. An yi dan sulhu ko?
Banza mutanen. Sun rage biskit ɗin nan, rage shi suka yi.
Salamu alaikum.
Malam Mado.
Malam Baran.
Ta san wato wani dalili. Yau ta sa mutum a gaba.
A to ba ya ci gaba da godiyar Allah ba.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. A ba sambatin ne a kira ne ba.
Me ba?
Ɗauko mun lemo da Allah.
Abin da shi ne inda sambatin da nake kenan ai.
Gaggauta ɗauko mun lemo.
Yanzu kuwa. Amma dan mamaki fa Muhammadu da zaka hanye wannan kaɗai ya rage ta kai tsawonka.
Kashi.
Me ka to da shi ne haka. Ai ba abin da ya fi daɗi a duniya. Amma abin nan da daɗin tsiya yake haka.
Daga wannan ya ishe ka haka. Dan kana ƙarawa a kuɗin lemonka.
Ba ai ni wallahi kuɗi na sun fi wannan abin. Ga raguwar nan ma na aji raguwar. Ai Muhammadu, rayuwar nan sai a hankali.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah.
Maɗaukakin sarki ne komai mai.
Malam Baran, zan wuce.
Eh?
A tashi lafiya.
Ƙarya kake. Kuɗin lemuna.
Ban gane kuɗin lemu.
A'a, haka kawai shuka na kai ko kafinta ne haɗa ni.
Daga mun hankali za ka yi akan kuɗin lemu?
Cas sai za daga maka hankali. Naira 80 barban lemon nan.
To ba ni da shi.
Sai ka biya ni wallahi baka isa ba.
Kaga ba tara mun mutane za ka yi ba. Ba ni da shi, in na samu zan zo in baka. Ba shi kenan.
Ni ban yadda da haka ba, siga ma na rana siga ta siga ka za baka biya ba. Amma kawai za ka zo kai min wani zance?
A allura za ta tono garma.
Ta tono
bashi hanji ne. Bashi hanji ne na cikin kowa. Ba ni da shi. Karkari idan ka matsa ka ce za ka yi gaban mai gari ko? To mai gari ma mun je nasiha zai mun. Ya ce, kana ji da kyau ko? Ya ce idan Allah ya baka ka bashi.
Gaskiya ban ji daɗi ba da baka je birni ka biya yana kun yi karatu ba.
Kin ga Jamila, ki yi haƙuri. Kin san ina son ki, kuma tunda ina son ki babu abin da ba zan iya yi akan ki ba. Na yi maki alƙawari shekara mai zuwa zan haɗa kuɗin noma na kakaf, ni ma na tafi birnin nan na yi karatu. Shikenan.
Allah da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Za ka je birni ka yi karatu?
To ki kwantar da hankalinki, ai duk abin da yake so ni ma ina son shi.
To idan kai karatu za ka koya min. Na ji daɗi kai ta min turanci.
Ƙwarai da gaske, da na je na koyo shi kenan ba sai yanzu in dinga koya maki ba.
Wallahi ina son mutum ya je birni ya yi karatun boko.
To amma za ki dinga koyar da 'ya'yanmu idan bana nan ko? Eh?
Ah, tashi. Ba me ya kawo ka nan? Me dalilin da ya sa ka zo ƙofar gidan?
Dama na zo.
Eh, kana ke. Me ke nan? Kai, Binta za ka yi? Idan za ka ce? Cikin gidan nawa?
Baba ka yi haƙuri. Mun shaƙu da juna ni da Jamila, muna son junanmu.
To ashe ba yau ma kake zuwa ba kenan, ko lokaci kana zuwa. Akwai wata inuwan da zai isa ta ɗauke nauyi na ni da Sale babanka mu zauna wai guri ɗaya da shi da haka aka san shi.
Da ana rurrufewa. Sale mai yar kabewa.
Baba ka yi haƙuri. Mun riga mun shaƙu da Jamila.
Haka ne.
Bai kamata a ce ka sanyo gabar da ke tsakaninka da kawuna ba. Kamata ya ku yi haƙuri ku ƙyale mu ci gaba da soyayya har mu cimma burinmu na aure.
Eh to magana naka da ɗan ƙarfi, bari ɗan sunkuya sai in sha labari.
A'a ba haka ba ne.
To me? Kai na abin da za nake tausa maka karɓi ne ba. Wallahi ina ɗan ganin kima ka ne.
Har yanzu nasihohin da kike masa bai canza zani ba. Kuɗin cefane baya bayarwa, ga kuɗin adashin mutane kullun sallama ake da ni, kullun wannan na zuwa wannan na tafiya. Shi yasa na sake dawowa nan na sake kawo ƙararsa gashi nan.
Yanzu na ji. Alhaji Madu.
Na'am, ranka daɗe.
Kunnenka a buɗe yake, ka ji abin da matarka ta faɗa.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine abin da ta faɗa daga ciki akwai gyara ko kuma hakan ne daidai ne?
Allah baka nasara, duk abin da ta faɗa babu shari'a ciki. Tabbas hakan ta kasance.
Alhamdulillah.
Alhaji Madu.
Na'am.
Ka dubi girman Allah. Matarka ce ta sunna.
Haka ne yalla bai.
Batun kuɗin adashi ba kuɗin ta ba ne.
Haka ne yalla bai.
Adashi karo karo ake haɗa. Idan ta ci kuɗin mutane ta ɗauka kanta rigima ko ta ɗauka maka.
Gaskiya ne yalla bai.
A nan yake so ka daure ka yi ƙoƙari ka nemo kuɗi ka bata kuɗinta. Alhaji Madu. Kuma zan mace ne abin da ka sani ne. Lokacin da ka je auren yarinyar nan, malamin da ya ɗaura aure ya gaya maka.
Haka ne yalla bai.
Ciyarwa, tufatarwa, dukkanin haƙƙin da ya rataya nata yana wuyan ka fa. Duk lafiyarta tare in ta yi yana haƙƙi na wuyan ka.
Haƙƙo.
To daga yanzu ka kiyaye. Ke ko abin da zan gaya miki. Daga yanzu in kun koma gida, kin na ji dai ya ɗauki alƙawari a gaban mutane gari. Idan bai cika alƙawari ba, da sauri ki dawo ki zo ki miki kimin bayani.
Umarni kuma aka baka ba shawara.
A ranka da na ji. Wannan abin da jawabin da aka yi da kuma shawarwari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah kuma wannan ranar kasuwa, ranar Lahadi.
Na'am.
Insha Allah da na dawo daga kasuwa. Nawa ne ma kuɗin naki? Ki mun lissafi zan ba ta kuɗin.
Shi kenan kawai, shi kenan.
Allah ya saka alheri, Allah kuma ya buɗe.
Allah hore.
Tabbata an cika alƙawari.
A'a insha Allah.
Allah hore, shi kenan kawai.
Ni kai na ban fiye san ana kawo na fadar nan ba.
Gaskiya ne.
Yawa.
Haka ne.
Allah kiyaye.
Tashi mu je.
Ku je.
Allah ya kiyaye Alhaji Mado.
A tashi lafiya.
Amin Alhaji Mado.
Sai dai ban fito ba da na dan ya kamata.
Amin Alhaji Mado.
Ko na goro ne.
A'a Alhaji Mado.
Ba ta buƙatar komai a hannunka. Sai dai kai a baka.